Eh, sai an sake ɗaura aure. Idan mutum ya saki matansa, yana iya dawowa da ita in idda bai kare ba, in shikan ya halatta kai a dawo da ita. Amma har ya bari ta idda ta kare, to an sake ɗaura sabon aure. Sai ya shiga cikin gaurawa an wani ya buge masa. Sai kuma ne?
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Wadda kada sai ma ya fi Ubangiji kuma ya ambata cikin wannan abin da za a karanta yanzu muddatu riba, wato yadda ake shayarwa, gurgudun mudda ta shayarwa, amma ya ta'allaka biha, da irin abin da ya rataye gare ta fi halin talaq, cikin halin kika. Da annal kalama, domin magana huna a nan kullahu duk kulluhu, domin magana a nan dukkaninsa sai mutallaka ana magana akan waɗanda aka sake su ne. Fa qala ta'ala, sai Allah yake wal walidatu, wato ko
وإذا طلقتم النساء.
Wa idza tallaqtumun nisa, wato idan kuka saki mata.
فبلغن أجلهن.
Fa balagana ajalahunna, wato sai lokacin iddan ke kusan karewa. Mutum ya saki mace, kitan da ya kamata ta dawo, ko shida ɗaya ko biyu, to idda bai kare ba, ya kusan karewa.
فأمسكوهن بمعروف.
Wa idza tallaqtumun nisa, wato idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, wato iddan sai kusan karewa, wala ta'dhuluhunna, to kada wato ku matsa musu, ya ku iyaye, kada ku matsa musu an yanki ma azwajukunna, cewa ba za su auri, ba za su koma wajen abin nan. Wa idza talaqtum nisa, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, to idan ku ta kare, ba an ce idan idda ta kare sun sake ɗaura sabon aure ba, to sai to in qadat iddatuhunna, idda ta kare, to miji kuma sai ya dawo yana so matansa ta koma, a sake ɗaura sabon aure. To ku iyaye, Allah na magana da ku, fala ta'dilu kunna, kada ku hana su. Ba mu kai ba. Eh, to wai da talaqtum nisa, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, wato inda su kusan karewa, haka ne, fa amsiku.
فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
To inda su kai kusan karewa, mutum ya saki matansa suka dan ya saki matansa suka biyu, inda kuma ta kusan karewa. To saboda haka inda ta kusan karewa, in har yana so ya dawo da ita, to maza maza sai ya dawo da ita. Amma in ya bari idda ta kare, kan sake daura sabon aure. To shi ne ke cewa fa amsiku na, ku riƙe su, bi an taraji'u shi ne ku dawo da su, bi ma'rufin, da alkhairi, da yadda shari'a ta nuna, ba tare da cutarwa ba. Aw sarrihuhunna, ko kuma ku sake su, wato bi ma'rufin, da alkhairi, atrukuhunna, ku bar su, hatta tanqadi iddatuhunna, har idan su ta kare, don kun domin kada ku mai da su su ci gaba da cutar su kuma jima sake sake ta, ba kyau. Na'am.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا.
Sai ce wala tumsikuhunna, kada ku riƙe mata da raja'atin, bayan sun sake su kuma ku dawo da ita ba da niyan alkhairi ba, diraran, domin cuta, litata domin ku shi shi Allah hinna kansu. Allah ya hana ka, in kun haka Allah zai kama ku.
ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه.
Wa man yaf'al zalika, to duk mutumin da ya aikata haka fa, faqad zalama nafsahu, hakika ya zalunci kansa.
ولا تتخذوا آيات الله هزؤا.
Allah ya wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wato mutum ya riƙa keta dokokin aure na yadda yake so, ba yadda Allah yake ba, da gangan, wato izgili da ayoyin Allah ne. Izgili da ayoyin Allah kuwa ba daidai ba ne. Shine Allah ke cewa wala tattakhidhu ayati llahi, kada ku riƙe ayoyin Allah huzuwa, wato kuna izgili da shi, bi mukhalafata, ku riƙa saba wa ayoyin Allah da gangan, kuna bin son zuciyanku, kar ku yi haka. Na'am.
واذكروا نعمة الله عليكم.
Wa zakuru ni'matallahi alaikum, ya ku maza, ku tuna ni'imar Allah da ya muku, da ya sa ku ne matan, ku ke dafa abinci, ku ke aihuwa, ku ke ake kwana da ku, ku ake muku gaba ɗin nan ba. Ku ne mazan, ku ne matan, da Allah ya ga dama da ku ne matan, ku ne mazan. Wato wa zakuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah gare ku da ya sanya ku ne mazan, ku ne matan. Kenan kada ka dake ta, inda kai da matan zai maka daɗi a zo a dake ta.
وما أنزل عليكم من الكتاب.
Sannan kuma wato wa ma anzala alaikum min alkitab, kuma ku tuna da irin abin da Allah ya saukar muku daga cikin littafin Alqur'ani.
والحكمة يعظكم به.
Da kuma hukunce hukunce da ke cikin littafin Alqur'ani game da aure, ya izukum bihi, Allah ina muku wa'azi da shi, bi an tashkuruha, ku gode wannan ni'ima, bil amalin bihi, ku aiki da shi.
واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wattaqullaha, ku bi dokokin Allah, wa alamu, ku sani fa ya ku mutane, anna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukan ku. Me zama da matansa yana cutanta, ko da ba wanda ya sani, Allah ya sani kuma zai kama shi. Na'am.
وإذا طلقتم النساء.
Wa idza tallaqtum nisaa, to idan kuka saki matanku.
فبلغن أجلهن.
To kun idda ku ta kare ba ku dawo da su ba.
فلا تعضلوهن.
To ku iyaye, har in mata da miji suka daidaita akan za su koma da auren su, ku iyaye, wala ta'dhuluhunna, kada ku hana su.
أن ينكحن أزواجهن.
Kada ku hana su an yankin azwajihinna, su koma su aure waɗancan mazaje nasu.
إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Idan tarado, har suka yarjejeniya tsakanin miji da mata, suka yarjejeniya bainahum, tsakanin su.
إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Wato idan tarado bainahum bil ma'ruf, har in suka daidaita, suka yarjejeniya tsakanin su da alkhairi, wato suka daidaita, tana so ta yarda ta koma, shi ya yarda ta dawo, to kar ku ce ba za ta koma ba.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Sai ce zalika yu'adhu bihi, wannan abin da ake muku wa'azi da shi ya ku mutane, wa'azi da ake nan ba ga kowa zai masa amfani ba, sai mutumin da ya imani da Allah da kuma ranar lahira, shine irin wannan wa'azi zai masa amfani. Na'am.
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
To Allah ya ce zalika azkalakum, irin wannan hanya da Allah ke shiryawa in kuka bi shi, azkalakum, wato wannan hanyar shi yafi abin nan zama lafiya gare ku, yafi alkhairi gare ku, wa haka har kuma shi yafi ƙarfi lakum gare ku. Na'am.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Waɗannan dokoki da Allah ke kawowa yana kawowa don ku zama lafiya ne. In kun bi shi, bin shi ne zama lafiya. In kun ji ba za ku zama lafiya ba, dan ku ba ku san abin da ke ɓoye ba, Allah shi ya sani. Wallahu ya'lamu, Allah shi ya san abin da ke ɓoye, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku sani ba. Wani dalika, saboda haka fa fattabi'u amruhu, ku bi umarnin Ubangiji ku zauna lafiya. Na'am.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
To me kake? Eh.
Ya ba da sadaki kamar 100 ya
Eh.
To sai ya ce to yanzu a ba su mata su je sai zai tafi.
Zai tafi na?
Kamar sai tafi kamar na aure zai tafi ne.
Eh.
A bani zan koma.
Eh.
Tana hana shi. Sai ce to ni a mayar mun da kuɗina. Sai suka ce to kuɗi sun kashe. Amma ga naira 80 ba sauran naira 20 ba.
Sai naira 40, ka manta kuɗinka.
To su ba shi.
Eh.
Ya dawo. Sai ya ce to yana son matansa. Na halatta ya mayar masa da kuɗi naira 80 ya ɗauka ne ko?
Wato abin da yake cewa mutum ne ya aure, ko?
Sai shi ya ɗauka da.
Eh, aure yana bako ko? Yana bako a gari ya aure. To da ya aure ya kai sadaki naira 180, 120, aka ɗaura aure. To sai ya ce to yanzu ya kamata a bani matata kuma zan tafi gida domin a san na aure. Ko? Sai suka ce a'a. Eh, ba su yarda ba. Ba su yarda ba, eh. To ku bani kuɗi na. Suka ce to ga naira 80. Sai ya ce ba saura naira 20 ba, na ce a'a, saura naira 40 ne. Ko? To yanzu in da suka ba shi naira 80 kuma sai kuma ne? Sai ya tafi, da ya tafi gida sai ya dawo. Da ya dawo kuma
Yawa sai ka ce ya mutu a wannan
sai aka ce ne?
ya kullo.
Sai aka
Dawo sai mayar musu da naira 80.
Da ya dawo sai aka ce, da ya dawo sai aka ce matan nan tana da ciki ko? To ya kwanta da ita da suka yi aure? Ba ɗansa ne ba? Ɗansa ne ai.
Ya ɗauka a yau bayan naira 80 ya ce
Wato kaga har tunda ya ce a bashi kuɗinsa, eh, magana sa tana da kyau. Tunda ya ce a bashi kuɗinsa, kaga ya mata kuɗi kenan. Idan mutum ya ce ba ni kuɗi na, mata ta ce abin nan, wato kenan ba ni kuɗi na, na sake ki kenan. Saboda haka aka bashi kuɗi, har in ya karɓa to ka sake. In ya dawo kuma yake yana so, to sai an sake ɗaura wani aure, sai dawo sai sake ɗaura wani aure. Ka gane wannan ko?
To kuma idan mutum ya auri mata biyu ko uku ko huɗu, yadda ake raba kwanan aure, su kwana ɗaya ne haka suke rabawa. Idan kana so ya fi kwana ɗaya zama kwana biyu, ba ka da ka zo ka ce na yanke ku riƙa kwana biyu biyu ba, su za su yi shawara tsakanin su. In suna da kwana biyu biyu shi kenan, in ba su rawan su kwana ɗaya ne shi kenan. To lokacin da mutum ya auri mace kuma mata biyu suka zama biyu ko uku ko huɗu, idan yana ɗakin wannan matan, to ba ruwansu da hira da waɗancan mata. Eh mana, wannan wanda yake ɗakin tana ita ce abokiyar hiransa, abokiyar dariyarsa, ko me yake so ita ce, ita ce da abinci, ita ce da ko menene. Har ma idan ya fito daga wancan ɗaki ya manta hulansa, ba zai shiga ɗakin zai ɗauko ba, sai ce wancan ya ɗauko min hulata a ɗakin wancan. Domin in ya shiga ciki wani barin hulan zai da gangan ya ce na manta hulata a ɗaki nan, bari zan ɗauko. Dama tana ɗakin da ya shiga sai a kama magana kuma ɓoye. Wani kuma idan girkin wancan ya fita, yana cikin girkin wannan, to abin da ya zo ya laɓe kuma ana kallon wancan, ana kinsa ido, ana murmushi, wannan baka sani ba, ka ga haka ba kyau. Yau mata za su ce, oh Allah ya kama maza suna tona kansu asiri. Eh? Suna tare da wa? Eh. Da izinin wannan ba sai wannan ta maka izini. Har ma an sa su kai magana da wancan, to ki min izini zan yi magana da wancan, in kace na ji ba ka da magana. Eh, gaskiya ba ka ba ta magani ka ba ta. In ba ta da lafiya ka ba wannan wanda kake ɗakin ka, ka ba ta magani ka kai mata. Ki je ki ce maganin na likita ya ce a sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Kuma ki ce na gaishe ta, Allah ba da sauƙi. Kuma wasu sai su haɗa baki, sai su haɗa baki da mijin, zan ce ban da lafiya a kawo magani. To wajen kawo maganin ita tana can tana aikin ta, suna nan suna hira. Na. Ni eh, wato idan mutum yana yake ne? Eh, eh, in ta yarda ya ce je, in ba ta yarda sai ya zauna haka. Mutum ya tafiya ya dawo, da wanda yin nan zai shiga wannan ɗaki ne. Ɗakin da ya bari zai ƙarasa kwanansa a wajen. Saboda haka da ya dawo wannan ɗakin sai samu matan tana jini. To zai iya gudun ta je wancan ɗaki? A'a, ba zai je ba sai ya nemi izinin ta. To tun da na zo ga ki kina jini, ko kin yarda abin nan? Kuma ba zai ce ina son je ɗakin wanki ba, sai inda ta ce. Idan matan sun fi biyu, sun kai uku ko huɗu, sai inda ta zaɓa. Sai in shi ya kawo ce Allah kan wurin kaza, to in ta yarda shi kenan sai gani. Amma in ta ce wurin wanka nake so ka je, to shi kenan sai je na. Na'am. Eh? Wato mutum saki matansa har idda ta kare yana so ya dawo da ita, tambayan da yake a nan ita ce, in da kai sabon aure sai da sadaki? Eh, dole sai da sadaki da shaidu da ne. A'a, wato wannan tsakanin su shi da matan a yanzu. Na'am. Eh, mutum yana da mata uku ko huɗu ko biyu, yana iya tara su ko a cikin room su yi hira ko su yi karatu ko su yana da dare, ana kallo, kowa na kallo, ba abin da za ka yi a wajen. Ido na ganin ido ne. Na'am. Walwalidatu, wato mace wacce ta haihu, mutallaqatu, wacce aka sake ta, ko wato abin nan ta haihu kuma an sake ta, yurdaina auladakunna, su kan da su shayar da ƴaƴayensu, wato haulaini kamilaini, a shekaru 2 cikakku, ko da yake
لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Amma wannan liman arada, ga mutumin da yake nufin an yutimma raba'a, wato cika shekarun, ya cika muddan reno ko shekara 2 ne.
وعلى المولود له رزقهن.
Wato yaye yaro ake nufi tukunna, ba wai mutum in mutum yana da matansa in ta haihu, wato musulunci bai hana ya kwanta da ita ba in jinin haihuwar nan ya ɗauke. An ce idan abin nan mutum yana da mata ta haihu, idan jini ya ɗauke kamar yau, sai wanka ta kama sallah, ya samu ya kwanta da ita yau. Ba wai in matanka ta haihu kuma shi kenan ba komai tsakanin ku sai ta samu shekara 2, ba wani ake nufi ba. Wasu na cewa yaro na lalacewa, ni kan babu irin wannan. Ni ba yarda da wannan ba, kuma ban taɓa ganin shi ba a gidana. Sai mutum ya yarda tuku. In ka ga abu na samun yaro, to dama ka yi believing, ka yarda ne. Ba komai, ƙarya ne. To daga yanzu kowa ya ji. To shi ne yake liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake so cika wato reno ne ya kai shekara 2, wala ziyadata alaihi, babu ƙari a kansa. Sai kuma me?
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Idan mutum ya riga ya saki mace tana nan tana renon ɗan nan, wa alal mauludi lahu rizquhunna, wato arzikin, wato abincin yaron da suturan yaron da abincin matan da ko menene nata na yaron da ita da yaron din, wato a kansa yake, ba wai zai bar iyayen ne da wahala ba. Bil ma'ruf kuma wato da alkhairi ta hanyar da shari'a ya nuna. Na'am.
لا تكلف نفس إلا وسعها.
La tukallafu nafsun, Allah ba ɗorawa mutum yayi, ba ɗora wata rai ta yi wani abu illa wata face gurgurdan samun ikonta.
لا تضار والدة بولدها.
La tudara walidatun, kada cutar da abin nan, kada cutar da matar da ta haihu da waladiha game da ɗanta, wato kada a yi mata haka nan.
ولا مولود له بولده.
Kada cutar da wadda aka haifa masa ɗan nan da ɗansa, kada cutar da uba da ɗansa, kada cutar da uwa da ɗanta. Kaga wato musulunci la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Na'am.
وعلى الوارث مثل ذلك.
Alal warith, haka nan ma ga mai gadon misalin haka, har ma wato idan abin nan kai ka gaji uba ya mutu, saboda haka ƴaƴa da dukiya da hannunka, haka da ake ta wannan mata da ɗanta.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Idan yaro bai kai shekara 2 kuma suna ganin yaro yana cin abinci yana gudu, ya kamata a yi yaye. To shi ne yake wa in arada fisalan, idan kuka yi nufin ku iyaye biyu, mata da miji, wato su yaye yaron nan fisaman lahu qabla al-hawlaini, su yaye shi kafin shekara 2, wato ba wato an taradin minkum, wato su yi yarjejeniya tsakanin su, wata shawarar, wato tare su yi shawara, wannan yaro tun da yake yana gudu, yana cin abinci, yana gaza, ba shi da yake shekara 2 amma ya kai a yaye. To ita ce wani ma na ga haka, to shi kenan sai a yaye yaro. Na'am.
فلا جناح عليهما.
Alaihi ma gare su dalika cikin hakan nan.
وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم.
To ya ku iyaye, wato wani aratum in har kuka yi nufin kitabun bil abar, ana magana ga ubannin 'ya'ya, idan kuka yi nufin an tastarbi'u auladakum, ku sha da 'ya'yanku.
فلا جناح عليكم.
Wato babu laifi gare ku.
إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Idan ka nufin in kuka miƙa ma a tuka inda in kuka abin nan, idan kuka miƙa musu su matan, wato kuka tabbatar da ma a tuka inda kuka ba su bil ma'rufin da alkhairi wanda ya dace da shari'a.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Wata kullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah cikin al'amarin aure da cika da rayuwa na zama tsakanin ku. Wa alamu, ku sani anna Allah hakika Ubangiji wato Allah basirun bima ta'maluna, yana ganin abin da kuke aikatawa. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Kalamu fi talaq, lokacin da Allah ya gama magana akan shika kuma wa ma ta'allaka bihi min idda, da irin abin da ya rataye da shika kamar idda wa rida'in da kuma shayarwa, ko to sai Allah shari'a sai ya ci gaba kuma ya takallama alal mutawaffa an zawjiha, akan matan da mijinta ya mutu ya barta. Ko akwai wasu idan miji ya mutu sai a kawo katon laya kawo mata, Wai tana mafarki tana ganin miji, za ba ta katon laya. Eh, ko a ba ta wuka.
Game da wancan bayani wajen yaye yaye ɗin.
Wannan. Eh.
Idan miji ya kawo shawara cewa a yaye kuɗin, to sai ta ki ta ce don kai ya dame ta.
Eh. Eh.
To ya wannan hukunci?
Wai idan mutum da matansa suka yi shawara kan miji ya ga ya kamata a yaye yaron ne. Mata ta ce a'a, ni kada yaye ka dame ni, ya za a yi? To ya dame ta dai. Ba Allah ya ce ba? Ai ba damu ba ne. To sai Allah ya ce wa in Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum, wato waɗanda suke mutuwa daga cikin ku ya ku musulmi, wa yadharuna azwajan, wato ku bar matan su na aure, wato yadda wannan matan za su yi ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, su zauna su yi iddan mutuwa wata 4 da kwana 10, wata 4 da kwana 10. Na'am.
فإذا بلغن أجلهن.
Fa balagana ajalahunna, idan iddan nan nasu wato ya kare, wato suka samu wata 4 da kwana 10 ta kare.
فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
Fala junaha alaikum, babu laifi gare ku ayyuhal awliya, ya ku dangin mamacin nan, shi ma fa'ala cikin duk abin da kuka aikata fi su daga kawunan su matan bil ma'rufin, wato da alkhairi, babu laifi ku wani kuma ta wani abin da za ta ji daɗi kuma ta samu zuwa wani gida can ko yi wajen arziki da ita. Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم.
Na'am.
علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
To idan mace tana cikin idda ba a neman ta cikin iddan nan. Idan mata mijinta ya mutu tana cikin iddan mijinta na abin nan, iddan wafati, sai ta wata 4 da kwana 10 ta kaba nan. To duk mai son ya aure ta ya bari sai ta gama ciki. Kada ta ce zai mata magana cikin idda, kaga neman aure cikin idda haramun ne. Idan aka ɗaura aure a cikin iddan nan kuma babu aure, in sun zauna suna zaman gini ne. Haka nan idan mace aka sake ta tana idda, kada wani je ya neme ta cikin iddan nan ko su yi alkawari, to ina kamun fa, ka ga ya mata alkawari, ita kuma ta ce Alhaji ko. Eh, to wannan shine musulunci ya hana. Sannan idan mutum yana zina da mace, yana so kuma su yi aure, to musulunci ya yarda da auren da za su yi, amma sai ta yi zauna wata, sai ta zauna ta yi jini uku in mai jini ce, domin a ganin ciki ya shiga. Idan ciki ya shiga sai a bari sai ta aiki, sai ta haifa masa ɗansa, sannan sai a ɗaura aure. Ba ɗansa ba ne? To sai da a musulunci ba zai gaje shi ba. To sai idan ciki bai shiga ba, to sai a ɗaura aure. Amma mutumin da ya yi zina da mata sannan ya zo ya aure ta, to kaga babu cikakken aminci tsakanin su sosai. Domin in ta tafi anguwa ko ta tafi wani wuri, ina tunanin abin da suke yi dan nan ko shi ko take yi. Shi kuma ya fita ya je ya jima ya dawo, ta fara masa harara, tana masa tsaki, wataƙila ya samu wata a waje. Eh, abin da yake mata da. To ala ayi hali in an aure ta akwai aure, kuma su nemi Allah ya gafarta musu. In su Allah shi kenan, amma akwai aure. Sai dai illan da ke biyowa baya kenan, babu cikakken aminci sosai. Na'am. Eh. Eh. Magana ta gaskiya ne ko? Kaga magana ta gaskiya ne. Eh. Kansa ne ya ce to gashi mata tana cikin idda, An ce sai idda ya ƙare. Shi kuma na ganin kafin idda ta ƙare ɗin nan kada wani zai masa overtaking. To ya zai yi? Shi ne za mu karanta yanzu. Na.
Kamar matan da kafin ta gane suka ga wani ya
Eh. Eh. Za mu karanta. Yanzu ba ga shi muna nan muna ƙoƙarin koyon addini ba, to izala kenan wannan. In ka ji wannan faɗa izala ba kyau, kamar ya ce koyon addini nan ba kyau. Ya ga daga koyon addini kan mage zai waye. A bi Qur'ani, a bi sunna akan abin da ake cikin addini shine izala. Wanda yake yana izala bai zuwa makaranta ya koyi addini, ba izalan gaskiya yake yi. Ma'anar izala a yi addini kamar yadda Allah ya kamar yadda Annabi yake, a bi Qur'ani da sunna. Duk malaman sun san wannan, amma ba su gaya wa mutane, sai su shiru. In wani saki matan kai kuwa sai za a iya gyarawa, kawo sadaka. Sai kuma da an ce izala sai ga kuma an kawo masa bakon addini. To wannan shine yake cewa wala junaha ko sai ce ne wala junaha alaikum, babu laifi gare ku ko. Shine yake cewa idan kanat imra'a fi iddati talaq, idan mace ta kasance cikin iddan shika aw wafatin ko kuma idda na mutuwa, mijinta ya mutu, fa innahu, to yadda al'amari yake fa, ya haramu ala rajulin, wato haramun ne ga mutum an yastabaha, wato yayi magana li zawajin, cewa yana so aure ta, qabla an tanqadi iddatuha, tun gabanin iddan ta kare. Wa man aqada zawaji imra'atin, wanda ya kulla auren wata mata mota da tana cikin idda ya ɗaura aure da ita, domin akwai waɗansu malamai na gansu a kurmi suna sayan idda. Idan suka ga wannan sai aure ya yi aure tana cikin idda, ya ba ga malam, malam na son aure wanki, kada ga min overtaking irin naka. To sai abin nan sai ce to ai ba kuma ai ana iya sayan idda, sai ka kawo kuɗi ka ba su kuɗi ne yawa, ya ce wani ya sayi iddan wanki.
Ba za ka iya masa jirya ne kamar wasu.
Ba mu zo wajen mutum, muna magana kan wato nuna mutane ga illan da ke ciki, ba mu zo wannan. To sai ce wai ana sayan idda, sai ya kawo kuɗi ne yawa ya ba sai su raba da wancan matan. Malam malam ɗiba shi mata da ɗibi naka, sai a ja ɗaura aure cikin idda kuma. Eh? To shi ne ya wuce brother wannan aiki. To kaga shi ne yake cewa har abin nan idan mutum ya ɗaura aure da mace cikin idda, wato kuma har yanzu idan mutum yana zina da mace ya ce ya kamata su yi aure, an ce ta idda istibra'i na ta yi jini uku in tana jini, in ba ta jini ta yi wata uku. To ba ta yi jini uku ba, ba ta yi wata uku ba, za ka ɗaura aure, suna cikin zina ka ɗaura musu aure kuma kaga ba aure sun domin an ɗaura aure a cikin iddan zina, tana cikin iddan zina, iddan zina bai ƙare ba, ta yi iddan istibra'i za su sake ɗaura mata aure kuma. Amma akwai aure tsakanin shi da ita, domin iddan nan na zinan nan da ya kamata ta yi wanda ba ta yi ba iddan sa ne. To har in ya gane haka sai a ɓata wannan auren kuma sai a sake ɗaura wani aure. Mun gane wannan? Na. A'a, iya ba sai ka san tsakaninka da ita ba, za a ga maka da ban san abin nan ba, amma ga yadda al'amura suke kuma yanzu. Shi sa kuke ganin mata suna karatu suna ta ƙoƙarin gyara abubuwa.
Ba wannan.
Kar ka zo ka nuna wa mutane.
Yana tambaya a kan maganar jirwayen ne kawai. Ba zai iya mata magana ba je wa iyayenta?
Da iya ya kake magana a kai? Ba mu zo kan wannan ba, balantana ka yi magana a kai. Ka bari mu yi magana abin da baka gane cikin magana mu ba ka yi tambaya a kai. Ko? Na'am.
Ya ake ɓata wannan auren da za a sake?
Ai ba ɓata shi za a ɓata ce ne ai.
Idan wani wannan ne ba, idan wani wanda ke ba.
Cewa wa man aqada zawaji imra'atin, wanda kulla auren wata mata mota da tana cikin idda ba ta ƙara idda ba kuma sai ta je ya ɗaura mata aure, wa talazzaza biha, sai ji daɗi da ita, ala zalika zawaj, akan wannan aure, fa innaha turamu alai abadan, har abada ba aure tsakanin da iddan wani, domin iddan wani ne. Ta fito da iddan wani can ya sake ta ko miji ya mutu, idda ba ta ƙare ba ka ɗaura musu aure da ita. Da aka ɗaura musu aure da ita cikin idda, ta zo gida kuma ka kwanta da ita da wannan iddan, ko ku biyu a duniya ba aure tsakanin.
Ta'abidu tahrim kenan. Na'am. Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku fima arabtum bihi min khitbatin nisa. Wato idan mace tana idda, ga abin da ya kamata ka yi shine jirwaye da kaman wanka. Tana idda, mijinta ya mutu, wato ana so ka je ka yi wani ɗan magana da zai nuna kana so ba ka so, ka faɗi kalma ɗaya mai ɗaukar ma'ana biyu. In an fassara wannan, wataƙila ina so na ne. An fassara shi da wannan, ba so ba ne, sai dai ya taimake ni da shiri. Har ma kai wani ɗan kyauta, ba fa kuɗi mai yawa nerori ba masu yawa, a'a. Ba laifi abin nan ka je ka yi jirwaye da kaman ka faɗi wata magana mai nuna kana so, in an fassara shi ta wani hanya kuma ba kana so ba ne. Tabbata da tunani. Eh? Ba yaudara ba. Wato ka tafi ka yi, ba ka san jirwaye da kaman wanka ba? Eh? Eh? Mace ne kaman ka ganta, to gashi ma ya faɗi a nan. Kaman ka ganta ka ce mata bayan ka abin nan, in ka ganta ka ce nake la jamila ce ka wallahi kina, wallahi ke kyakkyawa ce. Shi kenan. Sannan yawa ina ina lafiya, ka wallahi ke kyakkyawa ce. Eh? To don ka ce ki kyakkyawa ce, ka ce in kin gama aure zan aure, in kin gama idda zan aure ki. Ko? Ko kuma wanda ya sa ni auren ki ya sa mace. Wanda ya sa ni auren ki ya sa mace, shi kenan ka barta. Kuma ba laifi ka mata wani ɗan kyauta. Kamar ka same ta ka ba ta fifiko kawai, kai wani Allah gidanka ka ga kamata ta zai mutu. A sai wani kuma Allah ya riga mu gidan gaskiya, eh, to Allah ji kansa, Allah ya fi masa. Ga wannan sadaka, ka ba ta fifiko. Eh mana, ko ɗaya sai ka yi tafiyanka. Ba ka ba ta 100 naira ba. Ko ka ba ta ‘yan goro haka nan. Sai ga wannan sadaka, shi kenan sai tafiyarka. Amma kar ka je ka ce to ina kamu, ko an yi da ya kare ina kamu. Kar ka yi haka. To idan mutum ya je ne mace tana cikin idda, iddan nan ya ƙare, idda ya ƙare, a idda bai ƙare ba ne. Idda bai ƙare ba, saboda haka ya tafi ya je ya yi, wato ku yi haƙuri, wannan babban wuri ne bai kamata mu shige ba. Wanda kaga ke damuwa akan cewa mu shige nan, ya kamata ya tunani addini muke koyo. Wato idan mutum yana neman mace tana idda, iddan na mutuwa ne ko kuma an sake ta ne, to sai tafi ya je ya faɗa neman matan nan cikin idda. Amma ba ɗaura aure ba sai da idda ya ƙare. Mun gane wannan? Ba ɗaura aure sai da idda ta ƙare, sannan ka ɗaura aure. To aure ya yi amma kuma ya sun haram, sai tunanin Allah ya fi. To shi ne ke cewa wala junaha alaikum, babu laifi gare ku, sai ma arabatum, wato cikin abin da kuka yi aure da kuma wanka da shi, min kitabatin nisa, wajen magana da mata, almutawaffa an kunna azwajukum, waɗanda mazan suka mutu, shi ne take suna cikin idda. Da kaulin insani, kamar mutum ya ce, masalan da misali, na kila gani na wallahi ke kyakkyawa ce. Ko? Wa man yajid mithlaki, shin wa zai samu kaman ki? Ai kowa samu kaman ki, ai ya yi sa'an aure. Ko? To, ni kan ne kai yin wato abin, to sannan kuma au akanantum, ko kuma kuka ɓoye, babu laifi ku ɓoye sai an fi cikin zuciyanku, min kan ne kai da kuna da niyan ku aure su, amma fa sai idda ta ƙare. Alim Allah, Allah ya san annakum cewa ku da tazkuruna kunna, wata ran za ku tuna musu in idda ta ƙare, in kun zo neman aure, ba kwanan ba mun haɗu da ke layi kaza da ki je unguwa ba, ya hana gaishe ki ba, an na ba ki ciki ko ba, eh, to kaga Allah za ku kula da wannan. Wala tasbiru, ba za ku haƙuri an hunna kanku ba, ba a ba halakum da ta'awil, saboda haka Allah ya halatta muku ku yi riwaya da kuma kama kar ku je ku nuna ku yi alƙawarin cewa kuna so. Walakin la tuwa'idu kuma sirran, sai dai kada ku musu alƙawari ɓoye, wato la tasrifu bil khitba, kada ku bayyana cewa kuna so ku aure su fi halin sirri a ɓoye, aw jahar, ko kuma ku bayyana alal misan cewa kuna so ku aure su, kada ku yi haka. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana wacce ta dace da shari'a. To sai kuma yake ne, wala ta'zimu.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
Yake wala ta'zimu uqdatan nikah, kada ku yi niyan ɗaura aure Ala aqabi ku tashi da niyan ku ɗaura auren wata mata alhali iddan ki bai kare ba, kar ku yi haka. Hatta ya bulugal kitabu ajala, sai idda kai ga ajalin sa, wato sai idda ta kare sannan ku ɗaura aure, kar ku ɗaura aure cikin idda.
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
Wa ku sani ya ku mutane anna Allah haqiqa Allah ya alamu ma fi anfusikum, ya san abin da ke cikin zuciyanku min al'azmin na niyan ku je ku ɗaura auren wata mata cikin idda alhali kun san iddan ba ta kare ba. Babu ruku, saboda haka ku mai da hankali ku kiyaye Allah, ku kiyaye waɗannan abubuwan da kuke yi. An yi aqibukum, kada Allah ya kama ku muku aquba an kuka yi haka nan. Na'am.
واعلموا أن الله غفور حليم.
Wa alamu ku sani ya ku mutane anna Allah gafurun, cewa haƙiƙa Allah mai gafara ne liman yahduru ga wanda ke kiyaye dokokinsa, halimun kuma mai haƙuri ne bisa asiri da kuma baya kawo aquba da sauri an mun sai ga wanda ke tafi uquba lokacin. Wato ko da kana sabo kai abin da Allah bai so, ka ga abin da ya same ka, kar ka ce ko Allah ya barka ni, a'a. Wato ta ga wani ya tsiyansa amma Allah na ƙara masa arziki, ya ba shi lafiya, ya ba shi menene, wato ya ci ya ci ya cinye ya tafi lahira shiga wuta. Na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن.